Sunana Garba Abdullahi, wanda aka fi sani da Tato. Ina sana'a ne ta gyaran janareto. Dalilin matsalar makantar ido na yasa nake gyara. Yau shekara 22 lokacin muka je mai gidan mu gona. A taƙaice dai nake gama ina aikin nan, kawai sai na ga idon ya ɗauke. To shine lokacin na to gida kuma gaba ɗaya shi ma zai kuma ɗaukewa kawai zo gida gaba ɗaya na shawara kawai tafi asibiti. A sau muka je asibiti kuma aka auna, ba ne ba ni intanet ba dai wani point mai kyau ba dai ko shine ya tafi asibitin Makara. Muka je asibitin Maka kuma shi ke da suka auna suka ce gaskiya aikin ba zai yi a gunsu, sai zama to here na gargajiya. Eh to, akwai wani wani da yake yi na yau da gobe, shi yasa ina zuwa wani abun sa ko da yaushe. Da haka Allah ya taimake ni har na gane yanayin gyaran yadda yake tafiya. Ai ka san shi aiki ne ake sai da Allah ɗora ka san zaka yi, to yau da gobe ta ƙi wasa aka ce ko. To duk abin da ka sani yin da ya riga ya tayi ko ya tayi ko bai ta ba, inda ka bar ga abin da ke matsala, to inda ka bar za mu fara dubawa. Idan gama da nan kuma da wani gyaran kuma daga nan sai a yi maka ko shi ya ba biya ne. A suna kawo insha Allah, amma dai gaskiya ba wai kaman a bakin titi ba. Na bala ma a bakin titi ne shago kama ka ga fi kowa zai iya wuce ya ganka, amma gida ba ka lungu ka ga dan wanda suka san kawai kana yi na makwata ko su ne suke kawo sosai ma kuwa sosai. Dan duk wanda ya ce ma injin na nan yana yi har gobe, in ce ba matsala ce ba, kuma duk wanda ba shi na bibiye shi a injin nan, inda matsala ya kawo kuma gyara. To a yanayin shi notin, duk lokacin da kwance notin ni a duk inda yake ramunsa, inda mai tsayi na san mai tsayi ne, in gajere na san mai gajere ne, na san duk inda na kwance shi. In ka sa dogon ma ba zai ba, tunda ba gurin sama ne. Na ga ma akwai lamba 10, akwai lamba 11, akwai 20, akwai 12 ma, akwai 14. Ita 14 na top muke kwanciya ɓangaren top ɗin na fetur in ya toshe sai a shi aikin ta kenan a wannan. Sannan kuma ya akwai lamba 12 ta kuma da ke kwance a mashin. Yanzu ka wannan lamba 10 ce sama da ƙasa, hawa biyu ce wannan. To wannan dai ta nake kwance a mashin na wajen kwaye, in ya ina son zan canza mai oil sai ka kwance da wannan.
Sannan lamba nawa kenan?
Wannan lamba 12 ce. To sannan wannan 10 ce. To sannan wannan fulaya ce kai ka sani. Wannan lamba 10 ce sama da ƙasa, ringi and flat. Sannan kuma kaga wannan lamba 8 ce, socket ba. To ga wata lamba 10 ita kuma, ita ma socket. To ita ma ga wata ma lamba 10 ce socket wannan. To idan ana gyaran duk wanda ka kama lamba 10 da kawai za ta kwance, kar ka tsaya ina kai dai ka ga wannan kuma screwdriver ce. Wannan kaga pipe ne na mai na wajen carburetor. Wannan kuma da shi muke kunce magneto na wajen na ɓangaren kickstarter. In wasu ɗin ta fita ko coil ɗinsa na wajen tashi ya mutu, da wannan za a kunce. Wannan kula ma plug ne. Wannan makaga lamba 10 ce. Kaga wannan plug spanner ce. A yake ne. Wannan kuma dama wani scissors ne, wannan alkamashi ne muke tsire wani ɗan pin haka. Tunda yana da ƙarfi, in ka barkala sai ka cire. Shi kenan. Ko wasu ta ɗan fito ba ta gama fito ba, sai ka ɗan cuta ka barkala sai ka zare, shi kenan. Eh to na sai tunda na samu Allah ta yake na aure kuma ga yara na wanda matsala su kuma duk yara na ba wanda yake da lura na ko ƙwaya ɗaya ko ɗaya babu. Sannan ko kaga ina yin ɗinkuna da 'ya'yana, ina bi 'ya'yana musu ɗinki duk lokacin da ya kama zan musu, lokacin da ya kama siya zan sai musu. To amma rayuwar ta riga ta yi tsada yanzu gaskiya, ba irin da ba gaskiya. Ba tsangwama ba ce, damuwa ce ga abokanai da cutar da lalura ta same ni, sun nuna damuwa gaskiya. A yanda muke mu'amala da su da ko ina mu tafi tare, kuma yanzu ya mutu sai dai su su tafiya su kaɗai. Gaskiya bara ba ta ɗauke ni ba, yanayin bara ba ta ɗauke ni ba, kuma ta bara baka da confirming ɗin samun kuɗin ta kowane lokaci ka ce kana samun abu da kake so. Kuma baya da haka gwamnati ba ta buƙata, ba ta so. Kuma dama yin bara ma ba wani abu ne mai daɗi ba gaskiya, kaskanta ce wallahi. Sana'a ita ce kafin in dai zaka sana'a to in Allah ya yarda zaka samu, amma in dai kace bara zaka yi gaskiya a wulakance kake. Ni da fata na yanzu abin da nake so a taimaka mun da jari, bayan abin da ke kawo da jari kuma a taimake ni kuma shi ma da jarin da zan kawo mai buɗe shago sai in fara ci gaba da aiki, saboda rayuwa ce ta riga ta canza ba irin da ba gaskiya.